ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 88 a karatun na Al'adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 28 ga watan 7 watan Rajab, shekarar hijira 1444, yau 19 ga watan 2 watan Fabrairu shekarar 2023. Da ikon Allah za mu tashi shafi na 140, shafi na 140, babi na 202, babi na 202. Malam ya ce bab sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Al-muslim, musulmi shine mutumin da ya shaida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sannan ya cikata rukunnan musulunci guda biyar. Wannan shine muslim. To idan aka amfani da lafazin al-islam aw al-muslim, dakhala fihi al-iman aw al-mu'min. Idan aka ce musulmi, ana nufin musulmi da mumini. Amma idan aka ambaci musulmi da mumini a guri ɗaya, to ana nufin musulmi daban, mumini daban. Haka idan an ambaci islam, ana nufin musulunci da imani. Idan aka faɗe su daban-daban, to ana nufin kowanne daban-daban. To a nan sibabul muslim al-fusuq, wato ya haɗa da mumini da musulmi, duk wanda mutum ya zaga ya yi fasikanci. Lafazin al-fusuq min fasaqa wa fasaqa an amri rabbih, bi ma'ana hada wa mala wa zaga, ya karkace, ya bauɗe, ya kauce wa hanya. Shi suka ce alhiyadi wal khuruj shine mutum ya kauce wa abu na alkhairi ya zuwa ga abin da ya fi sharri. To duk alfusuq babu alheri a cikinsa. Ko da Hausa suka ce wannan fasiki ne, wannan yana fasikanci, babu alheri a cikinsa. To haka lafazin yake a cikin Larabci, alfusuq ba shi da alkhairi, Allah ya mu da shi. To shin ya halatta a kira musulmi da yake zagin musulmi fasiki? Za mu ga shari'a ta amfani da wannan lafazi na fasikanci a gurare da dama. Har musulmin da yake kawo labari sunansa fasiki, hatta ta bayyana amruhu aw ta bayyana haqiqatuhu. Mutumin zai kawo maka labari, kaga yan jaridu da yan rediyo sai mu afuwa, dukkanin su fasikai ne, har sai an samu haƙiƙa cewa labarin da suka faɗa daidai ne ko ba daidai ba. To muddin ya zama ba daidai ba, an tabbatar musu da kalmar fasikanci. In ku ya zama labarin daidai ne, to sun cire wa kansu wannan tuhuma da ake musu. A ina muka samu wannan bayani? A faɗin tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Nan ba a ce muslim ba, ba a ce mu'min, fasiki aka ce, ba a ce insan ba, ba a ce almar ba, almar dan adam ko mutum, a sai aka ce fasiqun binaba'in. Wato duk mutumin da ya kawo muku labari zai iya zuwa yahtamil as-sidqa aw al-kadhib, zai zama gaskiya ne ko ƙarya. To dan ƙarya ta bayyana, to fasikanci hada mutumin nan ya kauce, ya bauɗe daga haƙiƙanin gaskiya, daga abin da ake so, ya shiga inda ba a so. To yasa mutum ya hankali da sada labarai, musamman a social media, nan da na kana fur shiya ka share. Kuma sai mutum datarsa ya cinye datarsa, ya yi sadaka da data akan abin da ke ba haka ba. Da mutum data ma ya riƙe, ya ɗan jujjuya ta ya samu naira, da yanzu naira ta yi tsada ba a samunta, in ka kawo sabon kuɗi kamar za a haɗiye ka. Allah ya mana maganin wannan bala'i. Jarabawa ce, shi mumini kullum cikin jaraba yake. Tublamuna fi amwalikum wa anfusikum, an fara da amwal, dukiyarka. Kuma mutum mumini sani cewa yau gashi yau babu, to ashe mutum ya sani akwai ran da za a zo babu, za a binne ka kabarinka babu dukiyarka, ranar gobe kiyama babu dukiyarka sai aikinka. To mutum ma ya awo da kansa ya saba da wannan, ba wani abu ba ne, ba abun tsoro ba ne. Dukiyar ta waye? Ta Allah ne. Wa yake azartawa? Allah ne. Wa yake hanawa? Allah ne. To Allah ya wuce an ɓoye ta, to me abin damuwa? Me abin damuwa? Me abin fargaba? Tunda ran ma na Allah ne. Asali muke cewa zuciyar mumi tana cikin asba'ir Rahman yuqallibu haythu sha, zai juya ta inda ya ga dama. To lallai mumini kada ya fada cikin wannan hargitsin, kada ya fada cikin ya ce ni ya tasu illa lillahi wa inna ilaihi, mun shiga uku, ko dai baka shiga ba insha Allah. Kada ka damu, ka zo duniya nan babu kuɗi, kuma haka mutum zai kuma babu kuɗi, zai koma da aikinsa.
Allah ka sa mu samu aikin alkhairi. Idan muka dawo karatunmu, za mu tashi a hadisi mai lamba 429. قال العلامة البخاري المحدث أمير المؤمنين: قال حدثنا إبراهيم ابن موسى شين ابن يزيد التميمي أبو إسحاق الفراء الرازي. Wannan bawan Allah ana masa laƙabi da as-saghir, wato Ibrahim ibn Musa as-Saghir, thiqa ne, hafiz, mahaddaci, ko malamin Imam Bukhari ne. Sannan Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 220. Rawa anhu ashabu as-sunan as-sitta. قال أخبرني يحيى ابن زكريا ابن أبي زائدة. Wannan bawan Allah Yahya ibn Zakariya ibn Abi Za'ida shine Al-Hamadani Abu Sa'id Al-Kufi, mutumin Kufa, thiqa ne mutqin, wato ƙwararre daga cikin manya-manyan malaman da Imam Bukhari ya rawaito musu. Sannan hujja ne shi ma, ashabu kutubus sunna sitta sun rawaito musu, sun rawaito masa. Shi kuma ya ce daga Zakariya. Wannan Zakariya wato shine Ibn Khalid Ibn Maimun Abu Yahya Al-Hamadani. Wannan bawan Allah yana da alaka da Imam Sha'bi, yana rawaito ruwaya daga hannunsa. Illar hadisin akan wannan bawan Allah ne Zakariya. Yasa za mu ga malamai sai magana akan sa mai ƙarfi. To amma dai wasu malaman cewa suka yi wannan bawan Allah thiqa ne, kamar da Hafiz ya faɗa, thiqa. To amma kuma yana rawaito ruwaya wacce take bata inganta ba, sai jingina wa Imam Sha'bi, sai jingina Imam Sha'bi, kamar da malamai suka faɗa cewa kana yudallis, yana yin tadlisi ga Imam Sha'bi. Imam Sha'bi an san shi bi jalalatihi wa fadlihi wa hifdhi al-ahadith, ga hadda hadisi, ga falala Imam Sha'bi. To shi wannan Zakariya sai jingina masa wato hadisin da yake ba haka ba, wanda yarwihi anhu walam yasma'uhu anhu, sai rawaito hadisin da bai rawaito daga gare shi ba, sai jingina masa ce shine ya faɗi shi. Kaga wannan tadlisi ne kuma babu kyau a yi shi. Sannan yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisi daga Abi Ishaq As-Sabi'i, wanda Abu Ishaq As-Sabi'i ya samu wato ikhtilat lokacin da ya tsufa. To kuma yana daga cikin wanda suka rawaito hadisi daga gare shi. To ga rawaito hadisansa akwai alamar tambaya a cikinsa. An Muhammad ibn Sa'ad ibn Malik, daga Muhammad ibn Sa'ad ibn Malik. Wannan bawan Allah malamai sai magana a kansa, akwai saɓani akan shine Muhammad ibn Sa'ad ko kuma waninsa. To amma a nan Imam Bukhari ya ithbatin shine Muhammad ibn Sa'ad ibn Malik, thiqa ne. An abihi, daga babansa. Babansa shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan ibn Ubaid al-Ansari Abu Sa'id al-Khudri, lahu wa li abihi as-suhba. Wannan daga cikin manya-manyan bayan Allah, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda mutanen Madina ne. Lahu fudla fi nashri as-sunnah an-nabawiyya. Shi kuma daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qal, an sallam ya ce: sibabul muslim fusuq, zagin musulmi ko mumini fasikanci ne. To malamai sun karkasa bayani game da irin wannan zagi, mai wani zagi ake nufi. Daga ciki suka ce na farko ya kasance zagin nan an faɗe shi ne don a aibanta shi, a aibanta halittarsa, wannan ma zagi ne. Yadda mutum zai kalli suran mutum ya faɗi wani abu mara daɗi kamar da shi, ko da hakika ce. Ya kan misalin da na bayar wancan lokaci, kansa kamar square, ce square head, ba ƙarya aka yi ba, to amma kuma an zage shi, tunda zagi akwai abin da baka so a faɗe shi. Sannan idan ya kasance irin mutumin mai cindo, an san cindo ai yanzu alhamdulillah abin Allah ya rage su, da ya ga mai cindo yanzu da sai gansu da yawa burjik a ikon Allah, yanzu babu. Ko mutum mai kusumbi, suke cewa ai an cinye su lokacin da ake nan masu kusumbi ake tsafi da su, cewa suka an cinye masu kusumbi, amma kawai dai Allah ya rage su ne dai, Allah da hikima ta sa. Saboda haka daga cikin zagin musulmi ko mumini, banda aibanta halittar da Allah ya masa, kuma kar kai masa irin raha ɗin nan ta tsokana, ka gan shi nan matsoraci, ba matsoraci ba ne, amma ka ga masa matsoraci don ka ɓata masa rai, kaga wannan shi ma zagi ne. Sannan malamai suka ce daga ciki akwai mai da mutum wato ba shi daraja a imani ko a musulunci. Mutum na zuwa masallaci, ka ce ka ganka nan kullum suka makara a sallah, shi ma aibantawa ne, saboda mutumin nan kullum yana tsawon farko, kullum baka kiyamul laili, bacin muryarsa ake ji kullum. To irin wannan shi ma aibantawa ne da zake, ko da mutum ya faɗe shi dan ya ba shi karsashi wajen ibada.
Daga cikin irin wannan al'amura na zagin musulmi shine aibanta shi a inda baya nan, labarin bai zo masa ba, shi ma zaginsa ne. A aibanta shi a nan gabansa yana nan bai rama ba, shi ma zaginsa ne. To lallai zagin musulmi ta kowace ɓangare fasikanci ne. To me yasa suka ce fasikanci ne? Asali me ya kamata kai? Mumini kai masa zato kyakkyawa. Zannu bil mu'minina khaira shine asali. Mumini adali ne, musulmi adali ne. To dan aka samu wannan, to ba tadda za a yi na zage ka, ba tadda za a yi ci maka mutunci. Idan aka bar labari aka ce ai wane an gan shi a gidan nan da ake sharholiya, kar ka yadda. Abin da ya kamata mumini yake hakkin mumini akan mumini, hakkin musulmi akan musulmi, in labari na ƙarya ya zo masa kada yadda, la yusaddiq. Mu yanzu me muke yadda muke? Daga mun ji labari mun yadda, kuma mun kauce shari'a, mu ma mun yi fasikancin. Me fasikanci? Kaucewa gaskiya zuwa ƙarya, kaucewa abin da ya dace zuwa ga abin da bai dace ba. Me Allah ya ce? Fatabayyanu. To ba ma tabayyun, ba ma neman hakika, sai ce zai aikata hakan shi kamar da gaske, ashe abin ba haka ba ne. To lallai mutum ya hankali da shaida irin wannan, za ta zama shaidar zir, kuma shaidar zir min kaba'irin zunub, daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah baya gafarta har sai mutum ya zauna ya nutsu, ya identify din wannan zunubi, ce wannan zunubin da mutum yayi, Allah na tuba, dan ba ƙara ka yafe mu. Ita kabira gari. Amma ƙananan zunubai da istighfari, astaghfirullah, da sarka, da nafilfili, da sallah zuwa sallah, da umra za su goge su insha Allah, da juma'a zuwa juma'a. Amma babban zunubi kabira sai ka zauna ka yi karatun ta nutsu, ka halatto da hankalinka, ka ce wannan kaza to ai masa kaza. To dan mutum yayi wannan, to hakika an samu abin da ake so. Wannan hadisi za mu ga malam ya ambace shi a nan. Hadisi ne wanda yake ingantacce, salaf sun rawaito daga ciki akwai Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin Tarikh al-Kabir nasa, da Ahmad. Sannan har ila yau Imam al-Bazzar ya rawaito shi gare shi. Hadisi ne wanda yake ba shi da matsala sai wannan matsalar da aka ambata insha Allah. Imam al-Albani ya inganta shi, ga ba shi da matsala insha Allah. In ka duba Sahih Adab al-Mufrad yana daga ciki. Hadisi na 430, malam ya ce qala haddathana Muhammad bin Sinan. Wannan bawan Allah shine Al-Bahili Abubakar, mutumin Basra, Al-Awaqi, thiqa ne tabbatacce daga cikin manya-manyan wanda suke al'ashara. Imam Bukhari ya rawaito masa, da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito masa. Muhammad bin Sinan thiqa ne. Qala akhbarana Fulayh bin Sulaiman, shine Ibn Abi al-Mughira al-Khuzai aw al-Aslami, baban Yahya, Abu Yahya al-Madani, mutum Madina. Ana kiransa, wani suka ce Fulayh ɗin nan laƙabi ne gare shi, amma asalinsa na sunansa na asali shine Abdul Malik. Saduqun ne kathirul khata. To saduqun kathirul khata, daga saduq hadisin yayi ƙasa, daga sahihi ya koma me hasan. To in kaga hadisin ya zama sahihi to ta hanya ya zo, amma ba wannan ba. Qala haddathana Hilal ibn Ali, shine ibn Usama al-Amiri al-Madani, mutum Madina. Wannan bawan Allah wata ana iya masa nasaba zuwa ga kakansa Hilal bin Ali, fiqa ne daga cikin masu ibada. Shi kuma an Anas, daga Anas khadim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala la'anan wala sababan, kana yaqulu inda al-ma'taba ma lahu tariba jabinu. Anas yake ba mu labarin halin halayyar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya masa hidima shekara 10. To lallai mutum ka kusantar da masoyi zuwa gare ka, a kul kai hankali ka kusantar da maki zuwa gare ka. A kullum abokin hulɗarka ya kasance yana son ka fi sabilillah. Kar ka yadda mutumin da yana tsokanarka, yana zunkuɗarka, yana ɓata ka, kana kusa da kai, duk abin da ya faɗa an yadda. Ko tare ake ganin ku, tare ake kwantawa, tare kuke tashi. Wannan bawan Allah wane ne? Hadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ke ba mu labari game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To lallai idan ana buƙatar a ji labarin wani ya yake, Na kusa da kai za a tambaya. Ko mai maka hidima ya fi kusa da kai, mai maka hulɗa ya fi kusa da kai, ya fi sanin fushinka, ya fi sanin farin cikinka. To lallai ka kusanto da mutumin da yake na son ka fi sabilillah. To wanda ce za ka gane ya za ka gane wanda yake son ka da wanda ba son ka? Akwai hanyoyi da dama da malamai suka bayar yadda za ka gane masoyinka. Za ka gane mutum na son ka don kuɗi, kamar mutum yana maka aiki kana biyan sa, shi albashin nan yake nema duk wata ka bashi, shine soyayyar, ko kuma yana son ka fiye da haka. Mutum kana da shago, ka bar shi kula maka da shago, yana zuwa gida yana barwa wa dabbobi ko yana maka wanki, ko mutumin da kake aiki kullum ya so ka za ya dawo. Akwai hanyoyin da za ka iya ganewa bawan Allah yana son ka saboda Allah. To lallai ka yi ƙoƙari ka gane yana son ka saboda Allah. To in ka gane yana son ka saboda Allah, sai ka bar shi a matsayin da Allah ya kai shi. In kuma ka gane baya son ka saboda Allah, sai ka gane me illarsa. Kuɗi, kana da kuɗi ba shi. Shago ke so a buɗe masa, kana da kuɗin shago, buɗe masa. Aure yake so a yi masa, kai matanka huɗu, shi baya da aure, yi masa aure. Makaranta yake so a kai shi, kai kayi karatu, shi yana nan yana ta yawo certificate ɗinsa baya da za a yi, sa masa makaranta. Ka toshe wannan kafar, sai ya juya daga mugu ya zama mai masoyi. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun kana waliyyun hamim. To amma wannan ma laqaha, to sai mutum ya haƙuri. Saboda illar musamman a yanzu da za a zo, akwai labarin da na ji, wani bawan Allah zai aure, sai aka zo ana bincikar halayyarsa, sai aka tambayi wani abokinsa, ya ce ai ba mutumin kirki ne amma ba zuwa sallah asuba. Sai aka fasa bashi, aka ce za a ba wanda ba zuwa sallah asuba. Da aka bincika labari ya dawo, ashe baya sallah a masallacin da abokinsa yake sallah. Masallatai ne birjik a unguwar. Sai zaɓi limamin da yake so. Shi limamin ɗaya masallacin da yake zuwa baya zuwa sai da asuba, sai rangada karatu mai kyau ga tilawa ya daɗe, sai fifita wannan masallaci. To haka irin wannan haɗari ne. To lallai mutumin da yake kusa da kai, kafin ya faɗi haƙiƙa game da kai, ya tabbatar haƙiƙa ce. Yasa suka ce ba wanda ya san ka sani na haƙiƙa sai kun kwana uku da shi. Yasa bai halatta ba na faɗi komai a kanka, na ce na san ka gaba ki ɗaya, sai na mun yi tafiya da kai ko mun kwana da kai a ɗaki ɗaya sau uku, kwana uku. A ce ɗakin nan gaban ɗaki, ka shiga ban ɗaki na fito, na shiga ka fito, kai bacci na bacci, mu ci abinci tare, da ƙaton nama a gabanka na wawuro shi na cinye, kai haƙuri, ƙaton nama a gabana huf ya ɗauke yadda aboki da aboki na alga misali, kai haƙuri, ya sa maka takalmi kai faɗa, shi ni ba na son haka, ko a sa takalminsa daidai ne ko ba daidai ba ne. To wannan za ka san halin mutum, da ci da yunwa da rashi da lafiya da rashin lafiya, kwana uku za ka gane wane ne wane. To a nan ne ya halatta ka faɗi magana cikakkiya game da shi. Ita ma akwai abin da zai ɓoyewa, akwai abin da zai mutum zai ɓoyewa bai bayyana ba. To wannan ya da haɗari ka ce duk abin nan da ka faɗa daidai ne game da wani, sai ka ce wala nuzakki ala Allahi ahadan. Ba ma yi wa Allah, wato ba ma yi wa Allah wato gatsallaha, wa shiga inda ba ruwanmu wajen bayani game da hakikaninsa. To Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya game da ƴan uwanmu gaba ki ɗaya. Saboda haka irin wannan abu ne mai kyau mutum ya kula da na kusa da shi, ya kula da abokinka, ka so shi dan Allah, kuma ka faɗi gaskiya a kansa. Anas bin Malik ke cewa lam yakun Rasulullah sallallahu fahishan, sallam bai kasance mai yin alfasha ba. Wato nan bil qawl suka ce bil qawl, sallam hasha wa kalla, sallam ma'sumi ne, hasha wa kalla, bai taɓa yin alfasha ba sallam. To amma kuma akwai wata kalmar da za a ji ta kamar mutane ba sa son a faɗe ta, yasasshen magana. Akwai zagi, sallam baya zagi. To shine yake fassara a nan wala la'anan, baya tsinuwa sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kai masa baya amfani da lafazin alla'an da tsinuwa wanda aka sani. Wala sabbaban, sannan baya zagi. Asab, wani suka ce mina sababa yu'ayyiruhu, kaganka nuna wulakanci da kalma mara daɗi game da shi. Sallam baya irin wannan. Kana yaqulu inda al-ma'taba, idan aka samu lokacin da ma akwai za a yi korafi, ka san mutane kala kala ne, wani da kai da haƙuri wani sai ya kure ka, sai kai ka bango. Duk inda ka kai da kauce masa sai ya bi ka, ya tare ka, sai ya bata maka rai.
Idan ka san akwai wanda suke cewa see me see trouble. Shi haka yake, ya ce shi kawai matsala yake so, rikici kawai. Kai haƙurin, kai haƙurin, sai kai ka bango. To idan ma an zo inda za ka yi ƙorafi akan wani, me ya kamata ka ce? Ya ce mala, me ya samu wani? Me ya samu wani? Tare ba jabinu, wato goshinsa ya ci ƙasa. Wasu malamai suka ce wannan addu'a ce, amma ba a neman, ba a nufin hakikanin abin. Tare ba jabinu, goshinsa ya ci ƙasa, har ga mutum ya kifa kenan. To amma ba ana nufin wannan ba, ya zama in babin zajar, wato gargaɗi ne da kuma faɗa kada ya faɗa irin wannan. Allah ya kiyashe mu. To babu laifi mutum ya faɗi kalma wacce take mai sauƙi, wanda ba za a ja rikici ba, wanda ba za a ja cin mutunci ba. Idan mutum ya wannan, babu laifi a cikin irin wannan al'amura. Allah ya ba mu ikon haƙuri akan al'amuran mu. Wannan hadisi mai lamba 430, mallam ya ce akhrajahu al-Bukhari cikin sahihin sa, Imam Ahmad a cikin Musnad. Sannan ya zo ta hanyar akwai a cikin Zuhud na Abdullah bin Mubarak ya kawo shi da Abu Nu'aym fi Tarikh Asbahan. Hadisi ne wanda yake ya zo ta hanyoyi da dama, ya zo cikin Dalail Annabuwa, hadisi ne ba shi da matsala. Littafin da yake magana akan Dalail Nubuwa yana magana akan wato halayya ta ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da kuma faɗin siffofinsa. Abu ne mai kyau mutum ya dinga karantawa dan ya ɗauki ya takhallaq bi akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sa'in mutum yana nisata baya karantawa, sai ga mutum ya ɗauki wani hali wanda bai dace ba. Mutum abin da ke hulɗa da shi kullum shi ke zama. Daga cikin abin da yake damuna, yake damun ƴan uwa da dama, mu programming ɗin mu ake. Yanzu duniya duk programming ɗin ta ake. Me programming? Abin da aka sami shi muke yi. Da me muke dogara yanzu? Da labarai. To duk masu labaran nan abin da suka dama mu ji shi fa za su samu ji. Abin da ba sa so mu ji ba mu taɓa ji ba. Muna so ko ba masu. To haka wannan illa ce babba. Kana shiga sama yanar gizo, kana hawa sama, kana zuwa wajen turawa, kana jin labaransu, abin da suke so shi zaka ji. Abin da ba su ba ka taɓa ji ba. Kullun sharri, kullun rigima, kullun yaƙe-yaƙe. Zaman lafiya, cin nasara, farin ciki ba ka taɓa ji ba sai kaɗan. To lallai mutum ya hankali da irin wannan, ya kasance shi musulunci ne yake programming ɗinsa. Tan aka musulunci zai programming ɗinka, kullum hulɗa nake da musulunci. A cikin 24 hours, awa 24, me na fi karantawa? Social media ko alƙur'ani ko littafin hadisi ko littafin fiqh ko littafin ilimi ko tarihin sahabbai ko tarihin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan shi zai reflection a jikina ne, resemble ɗin abin da ke karantawa da kwaikwaye shi. Kar kai mamaki mutum ya zo mutuwa ya ce Facebook ko WhatsApp. Aure nawa ne lalace akan WhatsApp? Mijin ya hana matar ita dage sai ta yi yaji, ko ya ce in ta yi ya sike ta, kuma ta yi ta saku. Kaga wannan musiba ce da bala'i. To da Allah mutum ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kasance duk abin da zai zama dan adam yana imitation din suna kwaikwayon sa, to lallai ya kasance abin da yake tsari ne na shari'a. Allah ya samu dace. Hadisi na 431. قال حدثنا سليمان بن حرب شين الأزدي الواشحي البصري mutum Basra. Wannan bawan Allah shine qadi Makka, alƙali ne a Makka, malam malamai. Imam Muslim ya rawaito masa, Bukhari ya rawaito masa. Thiqa ne, Imam Hafiz, bawan Allah. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 224. قال حدثنا شعبة shine Ibn Hajjaj ibn al-Ward al-Ataki Abu Bistam al-Wasiti thumma al-Basri. Shi wannan Shu'ba aka ce masa Amirul Mu'minin fil hadith. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 160. Yana da falala kwai daga sai imam ne, hujja ne, sannan mutqin, ƙwararre ba ilimin hadisi. An Zubaid, daga Zubaid shine Ibn al-Harith ibn Abdul Karim ibn Amr ibn Ka'ab al-Yamami Abu Abdurrahman al-Kufi, thiqatun thabtun abid, abid ne mai ibada, shine Zubaid. Qala sami'tu Aba Wa'il, na ji Abi Wa'il yana faɗi. Wa Abu Wa'il shine Shaqiq bin Salama al-Asadi, Abu Wa'il mutumin Kufa, thiqa ne yarjejje, mukhadram. Mukhadram shine man asha hayatain, wanda rayuwa guda biyu, asha fil jahiliyyati wa asha fil islam. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa a zamanin wato Umar bin Abdul Aziz, a lokacin shekarun sun kai 100. Kaga lalle ya gajiya ya ga yau.
Shine Abu Wa'il Shaqiq bin Salama. Ana Abdullah shine bin Mas'ud, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi sallam ya ce sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr. Wannan hadisin an ƙari akan wancan. Zagin musulmi ko mumini fasikanci ne. Idan ka tarar da mutum yana zagin musulmi dan uwansa bi ghairi haqq, ba tare da gaskiya ba, ko da da haqq bai halatta ka zage shi ba. Me ya kamata kai masa? Marra aminkum munkaran falyughayyiru bi yadihi, da hannu. In ka kasa da me? Da harshe. In ka kasa da zuciya, ba ci ka zage shi ba. Ko da musulman yana tafka tsiya, alkiya shi mu da tsiya, yana tafka banna ba daidai ke ba, ba ce ka zage shi ba. Wato yanzu wato shirme kawai muke, balanda kawai muke. Shugaba ya yi abu a zage shi, malami ya yi abu a zage shi, attajiri ya yi abu a zage shi, talaka ma da ba shi da komai in ya yi abu a zage shi. Kowa zagin kowa yake. To yasa ba mu da alƙibla. Muddin muna so mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu sami yara manyan gobe, gobe na hakika, muna buƙatar mu canza lafazinmu. Yawan faɗin alkhairi sai ƙasa ta gyaru. Lokacin da Buhari, ba na so na kama magana akan sa tun bai sauka ba, amma dai sai ya sauka za ka gane me za ka faɗa game da mulkinsa shekara 8. Amma daga ciki da a ce lokacin da ya zo da tsare-tsaren da ya zo, mun bi shi da addu'a. Lokacin da aka rufe bodoji, aka hana shigo da shinkafa, aka hana kaza, aka hana kaza, da mun bi shi da addu'a da fata na gari, da ba mu samu kama a cikin halin da muke ciki ba. Lokacin da aka ɗaga dala, dala ta sama, naira ta yi tsada, ko na ce naira ta kare, dala ta yi tsada, da mun bi shi da addu'a da fata na gari, da wallahi komai ya dawo daidai. Ya kasance an giza shi ake, an giza mai kan turuwa, haka ake yi, a ɓata shi, a la'anci gwamnatinsa, a ɓata zaginsa. Har wani tsoho ake nunawa irin mutumin na wanda ya shiga layi ya daɗe ga nikashi akan Buhari, amma yanzu ba wanda ya tsana sai Buhari. Haka wannan babu daɗi. Wata mata ma aka nuna ta sunan ɗanta Buhari, ta canza masa daga Buhari ya koma wane ne? To ina ruwan Buhari? Shi ya ce ki samu sunan ɗanki, shi bai faɗa ba. Kamar lokacin da aka yi yaƙin Saddam ne ai. Nan akwai so ne sunansa Fahad a cikin birni Fahad. To da shi gwamna Fahad, shugaban ƙasa Fahad na Saudiya ya gaito Amerika su yaƙi Saddam, sai aka canza sunan Fahad ya koma mai Sahad. Kuma suka dinga daga sun haihu sai man Saddam, Saddam, Saddam. Wannan ɗan adam ne ke hukunci. Yaƙin nan baka san me ya jawo ba, baka san haƙiƙanin me ya faru ba, baka san waye mai gaskiya ko mara gaskiya ba. Gwara ma ka sa sunan ba tare da wannan dalilin yaƙin ba, kuma gwara ma ka canza sunan ba dan wannan yaƙin ba. To amma da yake mu ƴan kallon bal ne, daga nesa muke hangowa, ba maganin haƙiƙa. Ake cewa hango dala ba shiga birni ba, abin da muke kenan. To wannan ko hukunci alƙalanci akan wannan judgment haɗari ne, haɗari ne. Yasa ɗan adam wani sa'in sallarsa ruguza ta yake, azuminsa ruguza shi yake, zakarsa da umra da aikin haji duk ruguza muke, mu ruguza mu gina, mu ruguza mu gina. Sai dai Allah da rahamarsa sai ya mana luɗufi lokacin da za mu mutu kuma mu gina ɗin. Amma in Allah ya so ya kawo mutum sai lokacin da zai mutu wallahi ya ruguza, duk ya ruguza su. Zato mara kyau, zagi da ɓata abu da hukunci ba daidai ba, ba ga hakika ba kai hukunci. Kada ka hango mutum mai irin wannan hular sai ka ce ai wane ne. In kuma aka haska fitila a cikin ɗauki, ashe ba shi ba ne. Da baka haɗu ba da shi kenan sai ka ce shi ne. An yi hukunci a irin wannan agwaya da dama, an yi wa mutane hukunci a bisa shaidar zir da mugunta. Ba ga hakika ba, gani cikin duhu ko zato. Allah ya gyara mu, Allah ya mana maganin irin wannan. Sibabul muslim fusuq, lallai zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufr, kuma sannan yaƙin musulmi kafirci ne. To ta kaka yaƙin musulmi zai zama kafirci? Asali bai halatta ka yaƙi musulmi ba. Idan mutum ya yaƙi musulmi ya yi zunubi, kabira min al-kaba'ir. To amma sai aka ce kufr, bi ma'ana man istahalla qitalahu, mutumin da ya halatta kashe musulmi, kamar yadda 'yan Boko Haram suke, su shigo garin musulmi su kashe musulmi su kwashi ganima, ‘ya'yansu da matekun sun zama mai ribatattun yaƙi. Subhanallah, yadda khawarij suke yi. To mutumin da ya ce ya halatta a yaƙi musulmi bi ghairi dhanb, bi ghairi ma'siya, bi ghairi haqq, to a nan ya zama kafiri, ina istahallaha, ya halatta.
To amma tabbas akwai inda ya halatta a yaƙi musulmi, amma ba ni ba, ba kai ba, ba su ba, ba mu ba, hukuma. Hukuma, wato limami na shari'ar musulunci, hukuma mai mulki ta tsarin shari'ar Allah shine zai ba da umarni a yaƙi wani. A yaushe ne za a yaƙi wani? Imam mutum furada shi kaɗai, mutum ya kuskure ko kuma ya yi ɓanna yake yaƙin musulunci daga gan za a yaƙe shi. Umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Bai ce an aqtulahum ba, ba a ce ka kashe su sai da ka yaƙe shi. Tunda yaƙin nan ma yalzam ka ɗauko makami, ko yaƙi da baki ma yaƙi ne, ka harare shi yaƙi ne, a fito a yi fito na fito yaƙi ne, a ba hammata iska yaƙi ne, ka ɗaga shi ya buga ka da ƙasa Allah kiyaye, shi ma yaƙi ne, a ɗauko makami shi ma yaƙi ne, kuma ba dole ba ne a kashe mutum. To ya halatta ka yaƙi musulmi idan ya kauce. Wa in ta'ifatani min muqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan aka samu ta'ifatani, ƙungiya guda biyu daga cikin musulmi suna rikici irin wannan, daga cikin mu'minai, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu. Fa in bagat ihdahuma al-ukhra fa qatilu tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan ɗaya ta yi taurin kai ta ƙi yadda ai sulhu, ta ƙi yadda, to lallai a haɗu a yaƙe ta. Ita ce muguwa, ita ce ta yi abin da ba a so. To lallai bai halatta musulmi yaƙi musulmi sai da dalili, li uzrin shar'i, da uzuri na shari'a. Kuma uzurin nan ba tawili ba, uzurin nan ba istinbadi ba, uzurin nan nassi sarihan, nassi a fili ɓaro-ɓaro a Ƙur'ani ko a sunna. Amma duk abin da nassin za a kawo kai ka gani eh kamar haka ba, wani zuciya shi na ganin ba haka ba ne, kada a yaƙi, kada a yaƙi, shubha ce. Shi ko shubha me ake so me mata? Fa muttaka shubuhati fa sabara al dini wa irdi. Muddin ka kauce wa shubuha, ka kare mutuncinka da addininka. Amma mutumin da ya fada cikin shubuha, waqa fil haram, zaka ɗauki hakkina. Alal misali ne wani abu laifi, ka ce a kashe ni, ka biyo kaina, ina hujja akai? Sai ka hujja a fili. To irin wannan masailin ana buƙata a gane su. Har maganar wanda ya zagi ma'aiki sallan ko zagi Allah tabaraka ta'ala ko zagi alqur'ani ko taka alqur'ani, idan mutum ya gaggawa ya masa hukunci, shi wannan shi ya masa. Amma asali me ake so a yi? Hukuma ta yi, hukumar nan ta shari'a. Shi yasa ƙungiyoyin human rights ɗin nan ba su da alkhairi. Alkhairinsa kadai idan an taba Allah su to su yi magana. Amma muddin za a taba Allah da manzansa da alqur'ani ba su yi magana, ba zama su farkon masu magana ba. Sai sun ga za a taba mutumin da ya zagi Allah da manzansa, ce su ba su yadda ba human right. To hakika tir da su, ya Allah mana maganin sharrin su. Ba su da alkhairi. Kuma abin da kai da mutanen mu a ciki, da masu sunan musulunci wanda ba su je islamiyya ba, kuma su kanta Islamic studies ba a makaranta, ba sa ganewa, kawai hakkin turawa suke so da human right. Kuma albashi ake ba su mai kyau, kuma kuɗin suke wa, ba addini suke wa ba, ba humanity suke wa ba, kawai right ɗin kansa suke nema. To irin wannan Allah mana maganin sharrin su. Duk lokacin da aka taɓa musulunci, Allah ya ba mu ɗan adam ɗin da zai maza maza ya ruguza irin wannan al'amari tun kafin su taso. Wa qitaluhu kufr, yaƙin mumini musulmi kafirci ne. Saboda me? Idan ka yaƙi mumini, ka zagi musulmi, ka yaƙe shi, ka zubar da jininsa, me zai afko? Yaƙi tsakanin mutane gaba kiɗa. To duk wanda kashe masa ɗanwa ba zai yadda ba, shine asali. Sai je me? Ai kisasi, wal qisasi hayatu. A cikin kisasi akwai me? Rayuwa, wa fil qisasi haya. To da ya kasance ba wanda zai maka kisasi ba, babu gwamna, babu shugabanci na shari'a, me ya kamata a yi? Kaga sai mutum ya ɗauki makami da hannunsa, ya zama mai alqatilu wal maqtulu, wanda ya kashe da wanda aka kashe, me hukuncin su? Finnari, a cikin wuta. To rayuwa ta zama hamajiya, ta zama jahiliya, abubuwa sun lalace kin. Wannan hadisi da makaranta mai lamba 431 hadisi ne wanda ya zo ta hanyoyi da dama. Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim da Imam Ahmad, Imam Nasa'i, Imam Tayalisi da Imam Tahawi a cikin Sharh Mushkil Athar, duk sun rawaito wannan hadisi. Imam Al-Baihaqi har ila yau fil Adab a cikin Shu'abul Iman.
Hadisi ne wanda yake malamai sun inganta shi insha Allah. Ya zo a cikin Takhrijul Hilal, sahihi ne, hadisi mai lamba 442. Hadisi na gaba shine hadisi mai lamba 432. Qala haddathana Abu Ma'mar. Wannan Abu Ma'mar shine Abdullah bin Amr ibn Abi al-Hajjaj at-Tamimi, Abu Ma'mar al-Maq'ad al-Minqari, thiqa ne tabbatacce. An jefe shi da qadariya, da ra'ayin qadariya. Ra'ayin qadariya shine wato duk abinda Allah yayi dama Allah ne yayi. Bi ma'ana idan mutum ya fito a kafiri, ya taso iyayensa kafirai ne, taso kafiri, ba sai ya musulunta ba, tunda haka Allah ya yi. Ko da ya musulunta ma ba zai amfane shi ba. Kaga wannan ba daidai ba ne. Shi ko musulmi tunda Allah ya halicce shi musulmi, ya taso a cikin musulunci, to duk wanda ya fawa shi musulmi ne. Kaga wannan ba daidai ba ne shi ba. Tabbas Allah ya kaddara komai, ya kaddara alkhairi da sharri, to amma ya ba dan adam dama na asbab. In Allah ya wuta zaka yi arziki, to ba hanyar arziki. Allah ya wuta zaka yi ilimi, ba hanyar ilimi. Kana buƙatar lafiya, ba hanyar lafiya. Lafiya ba ta sakuwa daga sama, ka ji lafiya garau, bacin ɗazu ciwon kai kake. Saboda ba a ganin lafiya a waje. Haka arziki ba a ganin dukiya ta faɗo daga sama, ka je ka wawo ka, a babu. Allah baka dama ka nema. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Saboda haka wannan shine Abu Ma'mar, malamin Imam al-Bukhari. Qala haddathana Abdul Warith. Abdul Warith shine wato Ibn Sa'id Ibn Zakwan, wannan bawan Allah al-Anbari maulahum Abu Ubaida At-Tanawari Al-Basri, thiqa thabtun, shima rumiya bil qadri, an jefe shi da qadar, to amma walam yathbut zalika. Shine Abdul Warith babban malami ne, malaman wato ashab kutub sunna sun rawaito masa musamman sitta: Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud da Nasa'i. An al-Husayn, daga Husayn shine Ibn Zakwan al-Muallim, wani suka ce al-Muktib, al-Muallim ne kuma al-Muktib. Al-Auzi mutumin Basra, thiqa ne amma rubbama wahima, thiqa ne amma rubbama wahima, ta yi wahami. Shi ma ashab kutub as-sunna as-sitta sun rawaito masa. Shi kuma ce an Abdullahi bin ibn wa Buwaida. Wannan bawan Allah shine Ibn Khusayb, shine Ibn Buwaida al-Khusayb al-Aslami al-Marwazi. Suka ce Abu Sahal al-Aslami kuma al-Marwazi, shine ya zama alƙali na garin Marwaz, thiqa ne tabbatacce, malamai sun yarda da shi. Ya rayu rayuwa mai tsawo, ya samu wajen shekara 100 a duniya wannan bawan Allah Abdullah bin Buraida ibn Husayb al-Aslami, dan uwan Sulaiman, su ta Oman ne, shi Hassan da Usaini ne da Abdullah da kuma Sulaiman ibn Buraida. Qala haddathana Yahya ibn Ya'mar, wani suka ce Ya'mur, ni anawa sun yi dhamma akan munjaye, amma kuma fataha ce, Ya'mar ne ba Ya'mur ba, shine Yahya ibn Ya'mar. Wannan bawan Allah suka ce Albasari, ya zauna a garin Maro, shine alƙalin garin Maro, thiqa ne kuma fasih, mai fasaha. Wa kana yursil, yana yin irsali tunda tabi'i ne. Menene irsali? Shine tabi'i ya cire sunan sahabi ya faɗi hadisi kai tsaye zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ce wannan shine hadisi mursali. Shi kuma hadisi mursali min anwa'i da'if, da cin hadisai masu rauni. Duk da cewa wasu daga cikin magabata sun amfani da shi, amma kuma zaka Imam Malik ya kawo shi a cikin Muwatta, akwai shi. Imam Ahmad bin Hanbal yana ganin za a karɓe shi. To amma kauli mafi inganci, idan tabi'i ya cire sunan sahabi, mu ba mu san sahabin ba, zai iya wa tabi'i ne ya fito daga tabi'i. To tabi'in wannan wane ne shi? To tabi'i akwai thiqa, akwai thabtun, akwai saduqun, akwai da'ifi, akwai matruk ma. To har sai mun san hatta ta haƙƙaƙa wane ne shi. To amma idan ya kasance sahabi ne, wannan ba matsala. Idan sahabi ne wannan ba matsala, saboda sahabbai udul ne, sahabi adali ne. Sahaban sallam baya ƙarya, baya ƙarya wa ma'aiki sallam, baya faɗan abu na game da addini a bisa sarransa kuma ya ce annabi sallam ya faɗe shi, ba zai yi ba. Sai dai idan ra'ayinsa ne, ce ra'ayinsa ne.
Amma duk sahabin da ya ce hadisi marfu'i ne, an sallam ya ce kaza, to ba zai faɗe shi ba a bisa ƙarya kamar yadda wasu mutane suke so su faɗa. Idan ya kasance kuma wannan rawi yana rawaitowa daga thiqat ne, tabi'i ne ke rawaito hadisi daga thiqa, to sai irsalinsa, sai ya tsallake shi faɗa, to wannan babu laifi. Yasa malamai suka kassama marasil kala-kala ne. Akwai marasil wanda suke lahum a'la daraja min as-sihha, wato mursali ne yake daraja mai kyau da inganci, saboda shi wannan mai yin irsalin ya kasance yana ne daga wajen thiqat. A cikin sa akwai Ibn Musayyib da makamantansu. Tayyib, da muka dawo karatunmu, qala haddathana Yahya ibn Ya'mar anna Abul Aswad ad-Du'ali, Abul Aswad ad-Du'ali shine Zalim ibn Amr ad-Dili. Mun suka ce ad-Du'ali, mun suka ce ad-Du'ali, to a yadda suka faɗa dai mutumin Basra ibn Sufyan, ana kiransa Amr, wani suka ce sunansa Amr bin Usman, wani suka ce Usman bin Amr a bisa sabanin sunansa, amma sunansa Zalim ibn Amr. Mukhadram ne, shi ma ya samu rayuwa guda biyu, thiqa ne fadil mai falala. Haddathu, shi ba shi labari, annahu sami'a Aba Dharr, ya ji Abu Dharr yana faɗa, ya ce sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqulu la yarmi rajulun rajulan bil fusuq. La lamun nahi, ay la yarmi, wani suka ce nan la nafiya ce, tunda da ya ce la yarmi lamun nahi ce, za a cire ya arra take ƙarshe. To la yarmi rajulun rajulan bil fusuq, wato bai halatta ba, bai dace ba musulmi namiji ya jifi musulmi namiji da mai kalmar fasikanci. Kawai mutum ya ce ai wani fasiki ne, bai halatta ba. Tunda mu a Hausance ma kace fasiki ne, me za mu ce? Shin giya yake, caca yake, luwaɗi yake, zina yake, haka kawai za a ɗauka. To bacin kalmar fasikanci tana da ma'ana kala kala. Mutum ma ka maka labari fasiki ne shi, mai zagin musulmi ma fasiki ne shi. Sai ka kasa a littafin da aka yi akan anwa'ul fusuq wajen guda 50 kala kala, wane ne fasiki? To ga irin wannan hadari ne, bai halatta mutum ya ce da musulmi fasiki ba ne. Wala yarmihi bil kufr, kuma kada ya jefe shi da kafirci, ya ce wani kafiri ne. Bai halatta ba mutum ya ce da wani kafiri ne, sai illa idza ra'au kufran bawahan, sai da ya kasance kafircin a fili yake. Bai kafirci a fili shine mutumin da ya kafirci a ce wane yin kaza yin kaza kafirci ne, ya ce i ya sani, dangan ya faɗa. To irin wannan yustatabu salasa, sai a sa masa manyan unguwa da alƙali da malamai da liman a zo a haɗu da take wane abin da ka faɗa kafirci ne, ce iya sani, har sau uku. To ne ya kafa kansa shaida ya kafirci. Amma ta yi mutumin da ya faɗa kalmar kafirci, ta yi kafircin duna kufur, kafirci ne ba kafirci ba, ta yi kuma tawili yayi, ta ko shubuha ce gare shi. To irin wannan ka zauna da mutum, bai halatta baka musu kuɗin goro. Wannan ya haɗa hadda ƙungiya, ya haɗa hadda wata mazhaba, ya haɗa hadda wata jama'a wanda an san su da yin abu kaza, ka ce wa'annan kaza kafirai ne, wannan haɗari ne babba. Haɗari ne babba. Bacin raba kawukan musulmi, kuma sai ka shari'a su a wajen Allah ranar gobe kiyama gaba kiɗansu, ko ka ce musu dukkaninsu wannan mutane kafirai ne. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yarmihi bil kufri illa irtaddat alaihi. Wato muddin mutum ya jefi wani da kalmar kafirci, ya ce masa kafiri ne, sai kalmar irtaddat bi ma'ana raja'at ilai, raja'at alaihi, za ta dawo masa. Ai idan lam tusib zalika rajul, in bata samu wannan mutumin ba, lam tajid ta yi shubha ce, bai gane karatun ba, ko kuma haka aka dora shi akai, ba bincika masa hakikanin abin ba, to bai kamata kai masa wannan ba. In lam yakun sahibuhu kadhalik, muddin ma'abocin wanda aka jefa wannan kalma ba haka ba ne. To mutum ya guji jefa kalmomi ga jama'a. Hadisi na 433, wa bis sanadi nafsihi kenan, wato da sanadin muka karanta dazu shine malam sake kawowa, ba sai maimaita mana shi ba. An Abi Dharr, daga Abu Dharr, sama ya sallam sami annabi sallam ya kula, ga sallam yana fada, man idda'a li ghairi abi, duk mutumin da ya kira kansa sunan babansa ba. Wannan kuma na yi mutum ne a kai shi riko wajen baffani kawunnai, ya taso To su saboda soyayya ɗan ya riƙe shi kamar ɗansa, kuma an bashi shi. Mafiya ce an ba wani ko je kai gidan wace ka take an ba ta shi, za ta aurar da shi, ta masa komai da komai. To sai mutum ya ɗauki sunansa ko a sanya masa sunansa sunan mai gidan. To wannan bai halatta ba, saboda ba babansa bai na hakika. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Ko a kira sunan babansa. Saboda a kul matarka, matarka kai, matarsa kai. Sunanta Zuwaira, sunan mijinta Muhammad, sunan babanta Abubakar, a ce mata Mrs. Muhammad. Karka yadda, kul kar ka yadda. Haka suke asibiti. Ga sunan mijinki kawai sai su ɗauko sunan miji su damɓara mata. Ga sunan mahaifinta wanda Allah kiyaye, Allah kiyaye, ba a fata idan aka yaji na ta koma idan babanta ba ta rabu da shi ba, ba ta rabu da mahaifi ana. To amma muddin tana gidan iyayenta ko babata sannan babanta, a muddin ta tsallake ta zo gidan mijinta, to mijinta bayan Allah da manzansa sai mijinta. Bai halalta mata ba ta je gidan iyayenta, miji bai halalta mata ba, ko da mutuwa zai. Miji ya halatta ya ce kar ki bar kowa shigo gidana, ta ce ko da babana, ya ce i. Dama iyayen Fulani ban sani, ina jin Hausawa ba suka zuwa gidan 'ya'yansu ba, ko kunya ko wani abu dai. To in ta ce ko da kuma mahaifina ya ce i, a kulta bashi baban da ya kwankwasa kwan kwan kwan, wane ne? Babanki ne. Matsala kenan. Allah kiyaye. Yadda mai gidan ya ce kar ka shigo, ko akwai lalura, sai ta masa hikima ya ce lalura ake. Amma akwai haɗari ƙwarai da gaske. Baban ba zai gane wannan ba in bai da karatu, amma in yana da karatu shikenan. Haka ma mahaifiya, ko ta ya gwalgwal tsohuwa mai zuwa ta kawo matsala a gidan miji, in miji ya gane ya ce kar ta shigo masa. Ke ko mata ke hankali, ba so ke raba ki da danginka ba, so ke gyara aurensa. Sai ta ce ah, mijin ne so ke raba da dangi, ya ɗana rigima da su, ya raba mu kenan, wannan ba mijin zama ba ne. A'a, ta sani cewa aure in ta yi haƙuri da irin mijinta, tunda an yi auren nan ne akan yadda, ba dole aka yi mata ba. Kina son wane, ɗan gidan wane da kika gan shi, ko ya zo ya hira da ke kika yadda, kin yadda, eh, ba dole aka yi miki ba. Shi ma yadda yana so, aka kawo sadaki, aka ɗaura, aka sanya albarka. To mutum ya haƙuri, auren ne ci gaba har aljanna. Abin da ake so kenan. To a muddin aka kawo canji, to sai ka ga mutum ta ƙi gidan auren, ko ta je wani gidan ba ta samu jin daɗin take so ba. Allah sake jarrabata da miji ko uwar miji ko kishiya ko ƴaƴan miji, saboda ba ta je a sabuwa ba, inda ta zama mai sukan hannu ko ba ta je a sabuwa ba, dole kuma sabo za a same shi. Kaga dinga haƙuri da gidan miji, Allah ya gyara mana. Man da'a li ghairi abi, duk mutumin da yayi da'awa ya kira kansa da sunan babansa ba, wa huwa ya'lam, haƙiƙa ya san cewa wannan ba babansa ba ne, faqad kafara. Babban magana. To faqad kafara a wata riwayar sahiha, faqad kafara billah, wato nan ya kafircewa Allah, bai ma ya kafircewa tsarin Ubangiji, shari'i Allah. Ad'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, haka Allah ce uduhum umarni ne, lalle ku kira su da sunayen iyayensu, sai ka ki. To mutum ya saba Allah, kafara abi ma'ana hada, bi ma'ana jahada, tunda kafara bi ma'ana jahada duk ana faɗata. Wa man da'a qauman laysa huwa minhum, babban magana, mutumin da yayi ikirarin wasu jama'u shi dan cikin su ne, amma ko ba dan cikin su ba ne. To wannan hadari ne kan mutum ya ce ni sunni ne, ko ni Ahlus sunna ne, ko ni salafi ne, sai daga ce me insha Allah. Saboda in ka ce kai mu salafi ne, sunni ne, kana nufin duk sunna kana yi. In ba haka ba ka ce ni sunni ne 10% ko 30%, ko in ka ce insha Allah. To amma wannan mutum ya ce shi sunni ne, ya zauna min babin mai yaban kai, wala tuzaku anfusakum. Amma musulunci kace ana muslim, wannan babu laifi. Amma kace mu'min akwai tazkiya shi ma, sai kace insha Allah. To duk mutumin da yake shi dan cikin jama'a ne ba cikin su. To dan fa mutum magidanci ne ya ce shi mu'mini ne ko ce shi sunni ne. Na farko ba malamin da zai tsallake sunna ya ce sunni ne, ka sa shi a mizani ya tsallake, babu shi. Sai a ce insha Allah, Insha Allah. To dan kasance ba wannan wanda ya tsallake ɗalibin ilimi fa, wanda bai da wannan fa, in ka shiga gidansa shi ma sai ka gan shi ba sunna ba, matarsa ba sunna ba, ƴaƴansa ba sunna ba, in shi sunna ce. To irin wannan mutum kada yawan yabo a kai, kada mutum ya ce ai shi cikin salihan bayi ne, wanda akwai haɗari. Sai dai kyakkyawan zato, yau kansa addu'a da tafa'ul bil khair. Annabi sallam ya ba mu dama an tafa'ul bil khair, fata na gari, buri na gari, wannan abu ne mai kyau. Yasa lokacin da aka tambayi Ibn al-Uthaymeen, ina nan a muhadarar da yi, to ya halatta mutum ya ce shi salafi ne, shi sunni ne? Ya ce abi halatta ba, idan mutum ya ce insha Allah. To ɗalibanmu da suke ta bige-bige da surutu, wani ma bai taɓa ganin Ibn Uthaymeen ba, kuma ɗan littafin zai samu guda ɗaya a waɗan ƙala Ibn Usaimin, ƙala Ibn Usaimin, sai ya dame ku da surutu. To irin wannan mutum kada ya dinga yaban kansa. Muna fata mu rayu da sunna, mutu da sunna, abin da muke so kenan. To yawan addu'a irin wannan da kuma so, sai Allah ga ya sa mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. Tayyib. Yace wa da'a qauman laysa huwa minhum falyatabawwa maq'adahu minan nar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Duk mutumin da ya da'awar wasu jama'u na alkhairi, alhali shi ba dan cikin su ba ne, lallai ya nemi makomarsa a wuta. Wani suka ce ya nemi mazauninsa, wani suka ce lallai ya je ya zauna a can. Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Minan nar wato ɓangaren sa minan nar daga cikin wuta yake, mazauninsa a cikin wuta yake. Allah ya kiyaye mu. Wa man da'a rajulan bil kufr, duk mutumin da ya kira mutum da kafirci, ya ce sa masa kaulasan kenan. Aw qala adu wallah, ko ya ce masa ya adu wallahi, ya ka sani adu wallahi ne, abokin gaban Ubangiji kenan. Subhanallah. Walaysa kadhalik, alhali ba haka ba ne, illa harat alaihi, face sai wannan kalmar da ya faɗa mara daɗi ta dawo kansa. Haka ma zagi, wannan makaranta annabi mutumin da ya zagi wani, yana nan ko baya nan, ya ji ko bai ji ba, sai mala'iku sun rama masa. Haka duk kalmar da ka faɗa akan mutum marar daɗi, irin wannan fasiki, kafiri, kuma aka duba aga ba haka ba ne, za ta dawo kanka. Haka mutum ya ɗaura kansa dare daga wani dutse nan zurbai kala kala. Allah mana afuwa. Wannan hadisi sahihi ne, ya zo a cikin Ghayatul Maram, hadisi mai lamba 266 da kuma 67. Hadisi na gaba wanda ina jin a kansa wake mu ƙara shigo to na hadisi na 438. قال حدثنا عمر shine Ibn Hafs ibn Ghiyath ibn Talq. Wannan bawan Allah mutumin Kufa, thiqa ne, malamin Imam al-Bukhari. Sannan Imam al-Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Tirmidhi da Abu Dawud da Nasa'i. Kuna tsallake wani daidai ne ko? Na. Qala haddathana abi, waye babansa? Shine Hafs ibn Ghiyath ibn Talq ibn Muawiya an-Nakhai, Abu Umar. Shi wannan Umar din, wato tunda ana so mutum ya kira masa alkunya da sunan ɗansa na farko, wannan abu ne mai kyau, girmamawa ce, kace masa abuwa ne. To shi wannan Hafs ɗin shine Abu Umar al-Kufi, mutumin Kufa kuma alƙalin garin Kufa, faqihi ne kuma thiqa ne. Ta gaira hifzuhu qalilan, haddasa ta dan canza kaɗan kaɗan a ƙarshen rayuwarsa. Sannan ashabu kutubus sunna as-sitta sun rawaito masa. Qala haddathana A'mash, shine Sulaiman ibn Mihran al-Asadi al-Kahili. Sulaiman bin Mihran thiqa ne, min a'raf an-nas bil qira'at. Wannan bawan Allah ya san qira'at, ga wara, ga gudun duniya, ga zuhudu, ga ilimi, hafizi ne kuma thiqa ne, imam ne, shine al-A'mash. قال حدثنا عدي بن ثابت. عدي بن ثابت shine Balansari al-Ansari, mutumin Kufa, thiqa ne, rumiya bit tashayyu, wato an jefe shi da shi'anci. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 222. Qala sami'tu Sulaiman bin Sarad. Sulaiman bin Sarad shine Ibn al-Jun al-Khuzai, da kabilar Khuza'a. Khuza'a kabila ce ta Laraba wacce asalinta daga Yaman take, ta zauna a zawahi Makka, a ɓangaren Makka, wanda suna hilf ne na Qurayshawa kuma hilf ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Abu Mutarrif Wannan bawan Allah mutumin Kufa ne, shine Suleiman bin Sard, sahabiyun ne, bawan Allah ne. Sannan an kashe shi a yaƙin da aka yi na Ainul Warda. Wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka yi munasara da Sayyidina Ali, kuma suka rubuta wa wato Sayyidina Hussein ya taho daga Madina ya same su a garin Kufa. To wato fitina hadari ce. Ya dan uwa, kar ka shiga fitina. Wannan bawan Allah sahabi na ma'aikin sallam, ya ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kuma radiyallahu anhu radu an. To amma sai suka ce wato Hussein ya bar garin da yake ya taho garin Kufa, za su mai da shi mai shugaba amir, bacin akwai wani amir ɗin kuma za su masa cappa. Da ya zo ya daga cikin waɗanda suka ƙi shiga cikin ayarinsa, suka ƙi shiga, suka ɓuya. Sai da aka kashe Hussein sai suka fito, suka haɗa tawaga sojan guda 4,000, suka sanya wannan bawan Allah Suleiman bin Sarad ya zama shine shugaba. Sai ce to tunda mun jawo an kashe Hussein ji kamar ya sallam, to rayuwar ba ta da amfani, gwara mu je mu mutu wajen kare Hussein. Tun farko kamar da su. To amma Allah yake Allah ya kaddara abubuwansa ba yadda za a yi, amma abun ba daɗi. Saboda suka je aka yaƙi, aka kashe su a wannan yaƙi. Shine Suleiman bin Sarad ya ce rajulun min ashabina sallam. Suleiman rajul ne, wato mutum da cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce istabbar rajulani, wato mutane guda biyu, ɗaya zagi ɗaya, inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ghadiba ahaduhuma, wani zagin da ya masa ciwo sai ya fusata, ya fushi. Fashtadda ghadabu, fushinsa ya tsananta, hatta tafaka wajhu wa taghayyar, har sai da fuskarsa ta kumbura ta canza. To mu dai ƙasar nan akwai yunwa da yawa, bana jin idan an zage an zage ni fuskar za ta kumbura. To haka Allah yake wani so jini ne ke kewayawa. Shi al-ghadab wato fushi ne daga zuciya yake kumbura, yake zafi. To shi farin mutum ana ganin canji a fuskarsa, amma baki sai dai ƙara duhu ko. Allah kiyaye. Sallam yana nan ya ga wannan al'amari. Fa qala sallam, sai sallam ya ce inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajid. Sallam ce lalle na san kalmar da ya faɗe ta, abin da yake ji na bakin ciki da busata an taba shi, da sai daina jinsa. Fantalaka ilaihi ar-rajul, sai mutum ya tafi gare shi. A cikin ruwayar Abi Dawud, wannan mutum shine wato Mu'adh bin Jabal, ya tafi wajensa. Fa akhbarahu bi qawli sallam, sai ba shi labarin abin da sallam ya faɗa. Wa qala, sai ce me ya kamata ya faɗa? Eh, ta'awwadh billahi minash shaitanir rajim. A sallam abin da ya ga masa kenan. Inni la a'lamu kalimatan law qalaha, na san wata kalma da ya faɗe ta, da abin da yake ji na bakin ciki da bacin rai, an zage shi, an wulaƙanta shi, amma da shi ba komai ba, da abin nan ya tafi. Ita ce mai kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan sirri ne a sallam ya ba mu, ya ba mu sirrin rayuwa. Duk abin da ya dame ka, ranka ya ɓaci, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In dai ka faɗa da kyakkyawan niyya, faɗawa ɗaya, kamar da wani imani da magani, irin magani daga ya sha magani sha ɗaya ya warke, to wannan ya fi. Maganin shaiɗan mutum, maganin shaiɗani shaiɗani, maganin damuwa, maganin baƙin ciki. Kai ha hasara idan mutum ya yi ta, ya ta dame shi, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shi din ba abin da yake so illa mutum ransa ya ɓaci. Mutumin ransa ya ɓaci ba zai iya sallah a natsa ba. Al'amuran ba ka daidai ba, za ka zama muttaribal umur, ayyukan suna zama suna ittirabi, wato suna girgidi, babu sabati. To amma ana son mumini thabit fi dinihi wa imani, tabbatacce, wato gidigar akan imaninka, la ta zatsa, baya girgidi. Saboda haka lallai ta'awuz billahi minash shaitanir rajim abu ne mai kyau. Wa in ma yanzaghannaka min shaitan nazghun fasta'id billah. Wa ma yanzaghannaka, an-nazghu shine sa maka wani abu, yusrifuka anil haqiqa, anil iman, ko ya sa maka bakin ciki, alwaswasa, waswasi. To lallai mutum ya ta'awuzi min shaitanir rajim. Da aka ga mutumin nan, Mu'adh bin Jabal ya ga masa abin da ya faɗa, sai ce a tarabi ba'san? A'a. Kan mutum ne wani ka ji tsoron Allah? A'a. Aka ga maka bani da imani ne, ko bana tsoron Allah ne? Ka ji shi wani ne ma zan ji tsoron Allah, irin wannan abu to babu kyau. Idan wani ce maka ji tsoron Allah, sai ce na gode maka, barakallahu fik, Allah sakanta maka da alkhairi, Allah ba mai ikon jin tsoron sa.
To ya ce masa kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce me atarabi ba asan, kaga aibi tare da ni ne, ko kaga ina da matsala ne da kace ta awizi. Yace a majnunun anta ko a majnunun ana, shin ni mahaukaci ne? Idhab, ita biya ka. Kaga wannan duk fushi ne kan fushi, har dan saƙon ma ya sallam bai tsira ba. Yace kaga ina da matsala ne? Yace ni mahaukaci ne? Idhab, ita biya ka. Saboda kawai an bata masa rai, ransa ya ɓaci. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, banda za mu ga malam ya kawo shi a nan. Mal Bukhari ya rawaito shi da Muslim da Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa, Imam Nasa'i a cikin Sunan Al-Kubra. Hadisin za mu ɗauka na ƙarshe a wannan babi a yau insha Allah shine hadisi mai lamba 435. قال حدثنا جلاد ابن يحيى شين ابن صفوان السلمي أبو محمد الكوفي wanda ya zauna a garin Makka, saduqun ne, rumiya bil irja, rumiya bil irja, an jefe shi da irja. To idan Hafiz bin Hajar ya ce rumiya, wato sigat tamrid, an jefe shi, babu tabbas a ciki. Daga cikin manyan malaman Imamu al-Bukhari, wanda Bukhari ya rawaito masa da Abu Dawud da Tirmidhi. Qala haddathana Sufyan, shine Ibn Uyayna Maimun al-Hilali, malamin malamai, wanda Allah ɗauki ransa a shekara ta 198. An Yazid ibn Abi Ziyad. Wannan shine illar wannan isnadi, shine illar wannan isnadi wanda Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin silsila hadisi da'ifa, hadisi mai lamba 65 da kuma hadisi mai lamba 435 da kuma Al-Adab al-Mufrad, Imam Al-Albani ya da'afa shi. Saboda wannan bawan Allah Yazid ibn Abi Ziyad yana da rauni kwai da gaske. To amma kuma ya zo ta hanyoyi da dama hadisin wanda ya taqawwa ta hanyar wani ɓangaren. Wannan Yazid ibn Abi Ziyad shine al-Hashimi, ba Hashimi ne amma maulahum, wato ya yi intisabi zuwa ga kabilar Hashima ta hanyar wala. Wato asansa ba Balarabe ba ne, asansa ba dan kabilar ba ne, ba Hashimi ba ne. To amma saboda a wajen kakanninsa a wajen suka musulunta, to sai samu intisabi ta hanyar wala. Mutumin Kufa. Wannan malamai sun ce wannan bawan Allah lamma kabura, lokacin da ya girma, faluqina fatalaqqan, wato da ya girma ikhtalafat alayhi alahadith, da ya girma tsufa ya zo masa, sai ake bashi hadisi, in go hadisi kaza hadisin ka ne auna wani, sai riƙe shi hadisin sa ya je bayar, ko ba nasa ba ne, ko da tsufa baya iya bambance hadisin da hadisin wani. To ga wani ya ruguje gaba kida, ya ruguje gaba kida. Kuma ya kasance malami na Shi'a a wajen malamai, aka ce kana min a'immati ash-shi'a al-kibar, haka malamai suka faɗa. To amma ko da ɗan Shi'a ne ba zai sa a ƙi karɓar hadisinsa ba, shi ya kasance kana yad'u ila bid'atihi. Hafiz ibn Hajar ya sannafa in bid'o'i wanda suwa za a karɓa suwa ba a karɓa ba. To idan mutum na shi'anci ce shi'ancinsa, amma idan zuwa hadisi ma sallam, to ban mana hadisi ma sallam ya kawo shi hakikanin sa. To amma idan ka same shi na rawaito hadisan da na ƙarya ne, suna da'ama suna ƙarfafa bid'arsa, to ba za a karɓe shi ba. Musamman hadisi na ƙarya a cikinsa akwai rijal wanda ke kadzabi ne, makareta, sannan dan ƙarfafa bid'arsa, to malamai ba su karɓi hadisinsa ba. Amma ya kasance baya yi, in suka ce fihi shi'a fa fihi tashayyu, to za a karɓi hadisin sa in kasance ba a wannan ɓangare ba ne. An Amr bin Salma, daga Amr bin Salma shine Ibn al-Harith, thiqa ne yarjejje, malamai sun karɓi hadisin sa, ko da ke wasu malamai sun yi masa dan magana, amma dai ba shi da matsala insha Allah. An Abdullah, shine Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, sama ake sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimaini illa bainahuma min Allah azza wa jalla sitrun. Wannan hadisi bai inganta ba, sama inda muke kanta nan bai inganta ba. Wato ba wani musulmi guda biyu, ko ba a sa musulmi guda biyu face sai kasance Allah ya sitrata kowanne ɗaya daga cikin su. Akwai sitira ta Ubangiji, rufin asiri na Ubangiji ta musamman wanda Allah yake wa duk mutane guda biyu. Wato ko da an zo wajen yaƙi, ko wajen kisa, ko wajen zage-zage, Allah ya rufa kowa asiri. Fa idza qala ahaduhuma li sahibihi kalimata hujrin, wato idan ɗaya daga cikin su ya gaya wa ɗan uwansa kalma ta wato nisantarwa, ta musgunawa, ta a samu adawa da gaba tsakaninsu, to faqad kharaqa sitra Allah, hakika ya keta ko ya huda sitra ta Ubangiji. Wato in na ganka ganni, kada in zage ka, kar ka zage ni, to ina cikin sitra ta Ubangiji, kana cikin sitra ta Ubangiji. A duk lokacin da kuma na faɗi kalma marar daɗi ta gaba, to wanda za mu baran-baran ne da kai, Na ci maka mutunci, to hakika na huda wani satar da Ubangiji da ya yi wa kowa da kowa. To wannan hadisi bai inganta ba, amma inda ya inganta shine wa idza qala ahaduhuma lil akhar, in ɗayan su ya gaya wa ɗayan anta kafir, kai kafiri ne, faqad kafara ahaduhuma, ɗayan su ya riga kafir. Saboda hadisan da makaranta za su ayyada wannan, za su ƙarfafa shi, su inganta wannan bari insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka karanta a yau insha Allah. Sannan zan yi ɗan magana ɗaya akan halin da muke ciki a gurguje. Wannan hali da muke ciki hali ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske, musamman yadda wasu ake sayan su suke kawo hotuna na rikice-rikice, kuma wani sa'in ba rikicin ake ba. Tabbas ana kone-kone, wasu bankuna an musu kaza, amma ba yadda ake zato ba. Rikicin bai kai haka ba. Saboda a yanzu duk 'yan Najeriya kudu da arewa kowa so yake a zaɓi nasa zama shugaba. Ba wanda yake so a kawo abin da za a hargitsa Najeriya yanzu, babu. In ɓangaren Yarbawan ba sa so, su suke su riƙe mulkin Najeriya, ɓangaren Inyamuran su suke su riƙe mulkin Najeriya, 'yan arewan ma haka. To lallai kada amfani da ni, kada amfani da kai wajen tada husuma. Kana da katin ƙuri'a, lallai ka yi istikhara, ka roƙi Allah, ka yi ƙiyamun laili akan wannan ƙuri'ar da ka danna. Sannan kada ka yi abu idan ka rufe, ka buɗe idanka, ka samu bayanai na haƙiƙa wa za ka zaɓa, kuma ka san in ka zaɓe shi Allah ya tambaye ka da me za ka kare kanka ranar gobe kiyama. Muna jin maganganu kala-kala, to amma wasu labaran in ji akun fasikun bai na ba'in fata bayyano ne, wani kun labarin ya fito fili, akwai abin da baka inkarinsa ba. To wanda babu inkari ya fito fili, ko ka ji da kunna ko ka gan shi a fili, mutumin ya aikata, kuma ba ƙaryar kyamara ba ce. Akwai wanda ake nuno ɗaya da ɗaya yana kis da wata mata, wani ma haka, haka wannan ta ya kasance haɗawa aka yi. To amma kai in ka gani, ni akwai abin da na gani, abin da na gani ba zan gaya maka ba, saboda kai baka gani ba, ya zama in ji akun fasikun bi na ba'in fa ta bayyana, ya zama fasiki ana Allah kiyaye. To saboda haka kai amfani da abin da ka gani, ka samu gamsuwa a ciki daga 50 abin da ya sama. Sai idan Allah ya tsaye da kira na gobe kiyama, me yasa ka zaɓuwa ne ya zama shugaba a Nigeria, sannan ya zo ya uzura musu, ka kare kanka. In ko baka da abin da za ka kare kanka, lalle ka nemo. Amma a kul dan san wani mutum ko san wata jam'iyya ko dan an baka kayan aiki, yanzu kayan aikin ma babu. Babu, sai dai a yi maka alert. Alert ɗin ma a tsorace ake yinsa, a tsorace ake yinsa. To wannan jarabawa ce. To amma mu dage da addu'a, Allah ba mu shugaba na gari, wanda kai akwai wanda kake so, shi ma akwai wanda yake so, ni ma akwai wanda nake so. To amma ba mu san zaɓin Allah ba. Ba mu san zaɓin Allah ba. Ta wanda muke so din ba alkhairi, ta wanda kake son naka shine mai alkhairi, ba mu sani ba. To amma komai da komai muna son Najeriya ta gyaru, wallahi sai na gyara, ka gyara, kowa ya gyara. Amma ba mu taɓa samun shugaban da muke so ba muddin ba mu gyara ba. Ko tuntuni malamu suke faɗa a huɗu ba, mu gyara kafin lokacin, mu gyara kafin lokacin, ba mu gyara ba yanzu. To sai da hikimar Ubangiji kawai. Saboda kamata kunu yake cewa kamata kunu wallahi alaikum. Irin shugaban ku irin ku. Idan ga shugaban mu yana uzura mana, yana wahalar da mu, mu ne muka taimaka, irin mu ne. Is one of us, ɗaya daga cikin mu ne. Amma da mun zama salihan bayi, sai mun ga waliyi ne a sama, na Allah ne, mai tsoron Allah, wanda zai hana kansa ya ba mu. To tabbas magana akan gwamnoni, gwamnoni Allah shirye su, Allah shirye su, wallahi sai hankali, sai hankali da kamo Ubangiji. Gwamnonin da Allah ba su dama shekara 4 ko shekara 8, musamman na arewa, suna amfani da malamai, malaman Allah da wanda ba na Allah ba, suna abin da suka dama don mulki, Allah ba su mulki. Bai fi watanni 5 ba, nan gaba za a zo su zama miskinai, babu jiniya, babu ɗan sanda, babu kowa, sai aikinsu. Kuma su sani cewa aikin da suka yi na cutar talakawa, wallahi in ɗan talaka bai yafe ba, shiga aljanna ba. Kuma za su rayu rayuwa mafi muni cikin baƙin ciki da damuwa. To wallahi sai hankali su tuba tun yanzu, kar su da amfani da su su ɗora mana wanda ba masu. Sannan 'yan samari wanda za a ba su abin shaye-shaye, a ba su makamai sai ɓanna, to wallahi sai tsoron Allah. Ita rayuwar nan a hannun Allah take, mulkin nan na Allah ne yake ba wanda ya ga dama. Idan na samu haka Allah, in ba samu na haƙura, sai a zauna lafiya.
Suka ce akwai rayuwa bacin zaɓe, akwai rayuwa bacin zaɓe. Wani a cikin zai shekara 30 ya ƙara 40, ba a sani ba. To da Allah ni da kai da su mu taimaka. To wanda muga zai kawo rikici a hana shi. Halin da muke ce tabbas babu abinci, babu kuɗi, mu haƙuri, mu gaya wa Allah, mu gaya wa Allah, mu zubar da hawaye. Wa ke shiga ɗaki ya rufe ɗaki cikin ƙarfe 3:30 ya kuka akan halin da muke ciki, halin da Najeriya take ciki kawai wannan. Amma kuma mutum wanda ke shiga ɗaki yake kuka zai Allahumma arzuquni, kawai kansa yake wa yake kuka, amma ya kuka saboda halin Najeriya kaɗan ne suke, kaɗan ne suke. To ni da kai mu je mu yi lokacin zaɓen nan, mu zubar da hawaye mu saboda halin da Najeriya take ciki. Allah ya tausaya mana, ya mana rahama, ya ba mu shugaban da zai gyara halin Najeriya. To da muka yi wannan, to fa qul i'malu fa sallahu amalakum wa rasuluhu. Ya sallama ke cewa sannan ka dogara ga Allah, sannan ka je kai zaɓe, sannan a zauna lafiya. Fatan ka daban, tawa daban, amma babu hamayya. To wallahi shin za mu zama insan muslim, dan adam ne musulmi mumini wanda yake ba dan uwansa haƙƙinsa. Amma muddin muka birkita komai, mutum ya shan wahala amma sai taimaka wani sha wahala. To Allah ya gyara mana halayyar mu, Allah ba mu shugabanni na alkhairi, Allah ya cire mana tashin hankali, Allah ya cire mana maganin mugaye. Mugaye muna fama da yunwa, kuɗi an je an ɓoɓɓoye su shekara 4, shekara 8, ba talakawa, ba talakawa. In an yi zakan ma baka san ana yi ba, kuma wanda ake ba su ba ƙoshi suke ba, wanda ya dace a ba su ba su ake ba ba, kuma ka nema abin da aka yi muku a ƙasa ka rasa, kuma akwai kuɗin nan. Ba na so na bi shugaban ƙasa, ba na halin shugabantarsa, amma gaskiya ya ba wa gwamnoni kuɗaɗe. Allah shida ne, sannan mutanen ƙasar nan shida ya ba su kuɗin tashin hankali. To amma su mai da kuɗin nan ya kasance ba na hidima wa ƙasa ba da ɗan ƙasa, sai dai dan kamfen, to wallahi sun kauce. Idan ba mu yafe musu ba inda za su je, wallahi sai mun yafe musu. Kuma yafe wannan ɗaya ku ba wai liman ya zo a tara limamai sai addu'a ba, ko sauka dubu suka na alkur'ani, wallahi Allah bai yafe ba. Duk wanda ya cutu, kai duk mutumin da ya tuntuɓe da rami ya lalace, ko an sa irin kwalbatin nan, ko ba a gyara hanya ba, ko ba magani, ya wuce lahira, Allah dama ya zai mutu. Amma saboda gwamnati bata kawo magani ya wuce, Allah kiyaye, ko titi ba a gyara shi ba, aka yi karo ya halaka, wallahi akwai haƙƙinsa. Akwai hanyar da za a sausauta mana na sayi abinci cikin sauƙi, na ci na ƙoshi, aka hana ni, ina zama da yunwa, in ne Allah ya isa sai ta bi su. Abin ba na wasa ba ne. Sun ɗauka mulki kawai mu ne dole yadda muke so haka za a yi, sannan mu sauka mu tafi. Wallahi ba a gama ba, yanzu aka fara. Muna bin su da hakkokinmu ran da suka sauka a lokacin hakki mai fara musu, ko lokacin ba su iya gyarawa. To tun kada a zo a yi lata sa'ata mandam, wato fargar jaji kenan. Kana da dama ba kai ba, sai lokacin da babu damar kai kuka, kai kuka, ka je ka biya, ko da su biya mutane miliyan aikin hajji da umra, wallahi Allah bai kankare musu. To da hakkinmu ne, har sai mun ce mun yafi, kuma ba za mu taɓa cewa mun yafi ba. So dan kai ka faɗa ni ban faɗa ba, ko ni na faɗa kai baka faɗa ba, wanda su faɗa kaɗan ne. To lallai mu bi su da addu'a, Allah ya gyara zukatansu, su dawo su daidai tun kafin a zo lokacin. Talaka kuma Allah ba su haƙuri, wanda haƙuri mutum zai shiga aljanna. Da haƙuri za ka shiga aljanna. Wallahi aljanna ba a shigar ta ta daɗi, sai kai haƙuri. Ko mu daina surutu, mu daina ƙorafi da yawa. Mai ƙorafi ba mai haƙuri ba ne, mai kai ƙara ba mai haƙuri ba ne. An mun kaza, an mun kaza, an mun kaza, kaza mai haƙuri. Wa ma yulqaha sabaru, sabaru. Allah ba mu haƙurin nan, mu gyara bakin mu, gyara zukatan mu, mu zauna lafiya, mu samu shiga aljanna. Allah mana albarka gaba kiɗa. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.